Wannan rana rana ce ta bakin ciki a gurinmu gabaki ɗaya, musamman saboda ganin yadda shugabannin gwamnati suke yin abubuwa wanda suke marasa kyau, wanda in ka duba tun daga farko wannan gwamnati ta zama annoba, ta zama tsarin da yake ta zubar da mutunci na mutane ɗai-ɗai-ɗai-ɗai, ta zubar da mutane a ƙungiya-ƙungiya, ta zubar da darajar mutane waɗanda suke hukumomi daban-daban. In ka ɗauko abin takaici, ka dubi na ake ganin girman shugaban ƙasa a wannan jiha tamu, amma bayan zaɓen nan wannan gwamnati da gwamna sai da suka jawo masa abubuwa marasa kyau wanda yake na tabbata ba a taɓa yin irin abubuwan da aka yi a zaɓen nan wanda aka yi wanda wuce ba mutanen jihar Kano. Da yawa wanda suka yi wannan abubuwa na rashin jin daɗi, suka yi maganganu, suka yi addu'o'i, sun ma zaɓi shugaban ƙasa. Ka duba ɓangare na 'yan sanda. 'Yan sanda kamata a yi su zama abokin kowa, haka muka san su. Amma mu dai tun da aka yi zaɓen nan, in ban da ma wannan kwamishina mai daraja da ya sauka, ka zo ma ka ce ɗan sanda abokin kowa ne a gurin mutanen Kano, ka ɓata bakinka, domin da su aka zo aka haɗa baki a ƙarƙashin manya-manyan su da aka kawo jihar Kano, suka ci zarafin, suka ci mutunci, suka ba marasa mutunci 'yan ta'adda wanda aka ɗauko, aka ba su kariya, suka yi abin da suka yi. Ba sirri ba ne, kowa ya ji ya gani, kuma 'yan jarida kun sani, na nan gida da na waje, ba abin da ba gani ba. A wannan zaɓe an zubar da mutuncin jami'an tsaro a jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya da ma duniya gabaki ɗaya, domin akwai 'yan jarida suka zo daga waɗansu gurare. An zubar da mutuncin INEC, dama ba a magana. Ma'aikacin INEC an zubar da darajarsa ba kaɗan ba, duk wannan gwamnati ta ce ta jawo. An kai yanzu profesa a gurinmu mu dai wa'annan professors ɗin da muka gani, in banda 'yan kaɗan a cikinsu masu daraja, mafiya yawansu wanda muka yi aiki da su gara pupil teacher a gurinmu da irin wannan professors ɗin, gara headmaster mai daraja wanda yake koyar da ilimi a primary. Wannan mutane duka sun sami matsala da yawa saboda wannan gwamnati. Ka duba sassa ita kanta jama'iyyar APC, yanzu da Allah zai sa a sake zaɓe, na tabbata rabu-rabin ƙuri'ar da aka ɗiba aka samu a wancan lokaci, ko rabu-rabinsa, na tabbata da ƙwacen da waye ba za su iya samu, domin an zubar da mutuncin jama'iyyar wannan tasu da suke ciki. Za ka yi ta tafiya, kai ta tafiya, dukkanin wanda za ka iya tunawa an zubar da darajarsa. Kuma abin takaici, a halin yanzu da muke ciki, gwamnati ta ɗauko hanya ta ɓatanci da cin mutunci a kan mutane ɗaiɗaiku da kuma ita kanta wato al'ummar da take wannan jihar Kano. In ka duba tun daga harkar malamai, an shiga gidajen manya-manyan malamai a jihar nan, an bankara, an ɓata, an shuka musu ƙarangiya ta tsiya ta rigima a gidajensu. An haɗa kan gida da gida an buga kansa. Ka duba dai abin da ya faru, gwamna shi zai shiga cikin gidan rediyo da talabijin ya rinka faɗan maganganu a kan malamai masu daraja, ya rinka yin abin da yake na sharri, rinka cewa malamai sun yi abin da yake na rashin gaskiya. Kuma wanda ma yake magana da su ba mamaki aikin gwamnati suke yi, ya kamata in wani abu ne ko ya kira su ya gaya musu ko ya ɗauki mataki a kansu. Ka dubi daraja irin ta su Daurawa, irin ta su Malam Abba Koki, irin su Kandahar, irin su Nazif, dole sai da suka bar aiki saboda takaici na irin abubuwan da suka faru ko suke faruwa. Ka dubi irin mutane irin na Tijjaniya, irin su Ɗahir Bauchi, abubuwan da suke faɗa, wanda duk ɗan Tijjaniya da yake jihar Kano da ƙasar nan baya farin ciki da wannan gwamnati. Ka dubi 'yan Ƙadiriya, ice ko dai su ne dai za a zo a faɗa, 'yan ahalin sunna, Tijjaniya, Ƙadiriya da sauran duk wani sashi da mutum yake. Yau mutanen sun kwana da baƙin ciki. A wannan tsari na wannan gwamnati muna ganin tantagarar tsarin rashin daraja da rashin kunya. Mutane su fito, ni kaina wani lokacin sai na zauna na yi tunani, na yi da na sani Na sanin waɗansu da muka yi abubuwa da su a baya. To amma dai duka ƙaddara ce. Muna fatan abubuwan da suke faruwa Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana gyara. Amma dai ina so in jawo hankalin su kansu shugabanni na gwamnati da su yi hattara. Ya kamata su yi hattara, su sani cewar akwai kora da ake kaiwa bango. In an je bango ba za a wuce bango ba, dole kuma sai dai a turo gaba. Mu a jihar Kano muna ganin wannan gwamnati haramtacciya, domin ko shakka babu haramtacciya ce. Su sun san ba su ci zaɓe ba, mu mun san ba su ci zaɓe ba, duk duniya ta san ba su ci zaɓe ba. An zo an kawo tsari wanda yake na ƙarya, yau an rantsar da su. Na tabbata a zuciyarsu su ma ba farin ciki suke ba, domin sun san fure a ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Magana ce ta lokaci, magana ce ta wannan shari'ar. In Allah ya yarda za a zo gaskiya ta halinta a jihar Kano, a sakawa al'umma sassa daban-daban na jihar Kano mara domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma dai ina so in sanar da cewar mutane a cikin jihar Kano suna cikin damuwa, kuma ya kamata a kula.
To mai girma sanata, ka bayyana cewar ranar nan a matsayin ku 'yan Kwankwasiya da al'ummar jihar Kano rana ce ta bakin ciki. Wasu sun imani cewar a ɓangare guda su rana ce ta farin ciki a wajensu, tunda mai girma gwamna a wannan rana ya karɓi layar rantsuwa, kuma ya alkawarin cewar za a ci gaba da ba da ilimi kyauta tun daga ɓangaren firamare zuwa sakandare. Wannan ba za a iya cewa wani hoɓɓasa gwamnatin ta yi da za a iya cewa wasu su ba ranar bakin ciki bace a wajensu?
Mita 300.9 a zangon FM.
Ai ka san mutum ba shi da daraja. Duk abin da ake gani shi ba zai gani ba. Kamar jimina ce, jimina da yake mahaukaciya ce, in ka koro ta ta samu rairai sai ta cusa kanta, sai ta ɗauka ta ɓuya, amma duk duniya tana ganin wannan jibgegen jikin a waje. Wani abin da yake faruwa kenan. Wannan mutane kowa ya sani a jihar Kano ba su da daraja, maƙaryata ne, kuma akwai yaudara. Kuma gashi Allah ya sa shugabannin 'yan yaudarar da ma suke wani guri yanzu sun zo sun haɗu da su. Banda yaudara da ci da addini, yanzu babu wani abin da za a yi da yawo da 'yan daba. Kowa ya san jihar, ya san yau ɗin nan a jihar Kano, duk ɗan Kano ya sani gidan gwamnati cike yake da 'yan daba. Duk inda gwamna za shi sai a tura 'yan daba awa 1, awa 2, a ba su 2,000, 3,000 su tafi da makamai, suna cin mutuncin mutane, suna ƙwace wayoyin mutane. Wannan abin takaici ne. Kuma mu a matsayinmu na 'yan Kwankwasiya, 'yan jihar Kano, wannan tsarin ba za mu yarda da shi ba. Za mu gaya mutane kowa ya shirya ya kare kansa. Idan gwamna ya zo da tsari jihar unguwarku, gidanku, ƙauyenku, garinku, ya ɗebo 'yan iskan gari da aka ba ƙwaya suka sha, to dole kowa ya kare kansa. Saboda yanzu da yawa abubuwan da ake zuwa a je wajen 'yan sanda da sauransu babu cikakken adalci. Yanzu muna zura ido mu ga sabon kwamishinan za a kawo, ko mai mutunci ne, mai daraja ne irin wanda ya tashi, ko kuma wancan ne ɗan uwansu mara daraja wanda suka zo suka zalunci mutane, suka cuci mutane, suka ci mutuncin jama'ar jihar Kano, suka haɗa kai da maye na Abuja. Wannan muna zura ido mu gani. Kuma mu a siyasa ba ma son rigima. Zaɓe na farko na gaya mutane kar a yi rigima, duk da mun ba a ba mu kujera kuwa, amma dai muna kotu. Zaɓe na biyu mun ce kar a yi rigima. Zaɓe na uku an ce kar a yi rigima. Amma wannan mutane marasa daraja suna yawo da 'yan iskan gari wa'anda suka zuba ƙwaya. Sannan muka shiga government house shekara ta 1999 sai muka fitar da kowa ɗan ƙwaya. Shekara ta 2011 muka fitar da kowa ɗan ƙwaya. Muka zo muka gina reformatory a Kiru. Wannan rana rana ce ta bakin ciki a gurinmu gabaki ɗaya, musamman saboda ganin yadda shugabannin gwamnati suke yin abubuwa wanda suke marasa kyau, wanda in ka duba tun daga farko wannan gwamnati ta zama annoba, ta zama tsarin da yake ta zubar da mutunci na mutane ɗai-ɗai-ɗai-ɗai, ta zubar da mutane a ƙungiya-ƙungiya, ta zubar da darajar mutane waɗanda suke hukumomi daban-daban. In ka ɗauko abin ta kai.